Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bai fi taku 10 suka yi ba, gani ta kawai abu ya yo kansu kafin Allah ya bata ikon magana, tuni ginin ya faɗo kansu Ziyad. Hakan ya sa ta sakin wani ihu ta zube ƙasa. Da gudu mutumin nan ya fito neman taimako inda kuka rufa mai baya kai da mazan da suka shigo. Ba wani dogon tunani na bi ku dan na ji ihun ‘yar uwata, ina shiga a kanta na same ka. Nan muka kamo ta muka fito da ita, ganin jini ya ɓalle mata ya sa kai tsaye muka nufi mota da ita ni da Amma da Hajja. Muka nufi asibiti, kai kuma ka koma don ganin condition ɗin Ziyad. Kafin mu isa asibitin, muka turo muku ambulance wanda Amma ce ta kira su. Da taimakon Ubangiji muka isa asibiti inda aka karɓi Nadiya. Aka nufi emergency da ita. Ba a wani ɗau lokaci ba kuma kuka iso asibitin inda hankalinmu ya kasu kashi biyu. Likitocin da suka karɓi Nadiya shiru ba su ce komai ba. Ga Anty Murja na kukan ɗanta bai mutu ba. Likitoci ƙarya suke, babu abin da ya same shi. Lallashinta kake ta faman yi kan ta yi haƙuri ta karɓi duk ƙaddarar da ta zo musu. Mai kyau ko mara kyau, insha Allahu zai tashi, babu abin da zai same shi. Lokacin da suka shiga da Nadiya ne suka fito, nan suka yi mana bayanin cewa an ci nasarar tsaida jinin. Ga naƙuda ya taso mata gadan-gadan saboda fargaba. Ga shi ta ƙi dawowa hayyacinta kuma ba za a iya mata aiki ba saboda jininta ya hau sosai. Jikin Amma na faɗa na saki wani kuka mai ban tausayi, da me zan ji? Kar Nadiya ta mutu ta bar ni, ga Ziyad shi ma har yanzu ba a ƙara ce mana komai game da shi ba. Ina family ɗin waɗanda aka kawo kan gobara? Wani doctor ya fito yana nema, sai dai ku yi haƙuri amma biyu daga cikinsu rai ya yi halin shi. Take Anty Murja ta zube ƙasa a sume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya gurin ya ɗauka, gaba ɗaya muka yi kan Anty Murja da ta zube a ƙasa. Babu alamun numfashi. Ana haka wata likita ta zo ta ce ina familin Nadiya? Da gudu na tafi ina tambayar doctor, ita ma ta mutu ko? A'a, ta farfaɗo amma ta ƙi ta kwantar da hankalinta ta haihu. Ina mijinta? Mijinta kawai take kira. Doctor, don Allah kai ni gurinta, mijinta Allah ya mai rasuwa. Amma ni yayarta ce. A'a, ba za mu je da ke ba, ki faɗa mana mutuwa a halin da take. Ita da abin da ke cikinta gaba ɗaya za a iya rasa su. Wallahi Allah ba zan faɗa mata ba, ƙanwata ce. Duk duniya ban da kowa in ba ita ba. To ai yanayinki kawai za ta kalla ta karaya. Na ce miki babu abin da zai same ta. Ki kai ni gun ‘yar uwata. Na faɗa cikin ƙaraji, hakan ya sa doctor ƙarasowa inda muke. Kwantar da hankalinki, mu je ki ga sister ki, but you have to be strong. Gyaɗa mai kawai kai kawai ne na bi bayan shi ina share hawaye. Muna shiga ɗakin Nadiya ta fara, "Sister, ina Ziyad? Dan Allah ki ce min babu abin da ya same shi, ki kira shi ya zo, ya ce yana so in zan haihu ya zama yana gurin, ki kira min shi ya zo." Ta ƙarasa tana ƙanƙame ni, shafa kanta na fara yi a hankali ina, "Haba sister, ki tsaya ki ji abin da ya kya tsaya ki ji abin da ya kawo ni ai ko. Amma in ba kya so sai in koma, dama Ziyad ne ya aiko ni." Sister, don Allah me yasa bai zo ba shi? Kin san gini ya faɗo mai ai, to ya ji ciwo ne. Ga tsagar ƙashi, dole za a mai gyara, shi ne ya ce in zo in zauna da ke. In faɗa miki ki kwantar da hankalinki, ki yi ƙoƙari ki haifo mai bebin shi safe and sound. Yanda ana gamawa zai zo ya gan ku. Ki mai wannan alfarmar, kin ji? To sister, insha Allahu, Allah ya ba shi lafiya. Amin amin. Cikin ikon Allah Nadiya bata ƙara awa ba ta haihu, inda ta haifi ‘yarta mace. Na fito don in shaida muku, nan na tadda sai Amma da Hajja kawai, sauran kuma sun karɓi gawar Ziyad mun tafi gida. Sosai hankalina ya tashi saboda ina so Nadiya ta yi sallama da mijinta ta mai addu'a. Hajja ce ta ce kar na damu, in dai babu wata matsala, in an shirya Nadiya da bebinta a haɗa mu da masu kula da lafiyarsu. Kawai mu tafi gida za su haɗu. Tunda Hamma ma bai ƙaraso ba har yanzu ana gama shirya su na zo mu tafi. Doctor ya yi mana ta'aziyya nan ya ce mu yi haƙuri ta huta ko yaya ne. Mun yarda, amma muna shiga ta fitittike ita sai an kai ta gun Ziyad. Kuka har da shiɗewa dole muka baro asibiti da ita, muna shigowa layi muka iske cincirindon jama'a.
Wani kallon tuhuma ta dinga jifan mu da shi. Yi muka yi kamar ba mu san tana yi ba har muka shiga cikin gida. Inda kallo ya dawo kanmu gabaki ɗaya. Kai tsaye sashinmu na so wucewa da ita don na ga ko'ina cike yake da mutane. Amma fafur ta dage ita gun Ziyad za ta. Ta san ƙila yana sashin Anty Murja don dole muka nufi can. Cikin ƙudurar Allah babu wanda ya mana magana tunda kusan duk sun san daga asibiti muke. Har muka isa sashin Anty Murja. Sista, wai gobarar ce ta sa gidan cika haka? Juyawa ne na share hawaye na ce, jaje suka zo mana. Bata yarda da ni ba ta juya gun Amma da ke riƙe da jinjirar ta ce, Amma, sista na ɓoye min wani abu ne, na ga kamar hawaye take. Daidai nan muka ƙarasa ɗakin Anty Murja. Maganar da Nadiya ke ƙoƙarin yi ce ta tsaya, ganin gawa kwance a ƙasa cikin likafani. An suturta shi ga Anty Murja zaune sai sharɓar kuka take. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Ita ma da gani ta yi kuka har ta gode Allah, gefe guda kuma yaya matar Yaya Nasir ce ita ma idon nan ya yi luhu-luhu. A take zuciyar Nadiya ta fara bata dole ɗayan biyu za a yi. Ko dai Yaya Nasir ne ya rasu ko kuma mijinta uban ‘yarta da ta haifa take Allah-Allah ta zo ta nuna mai ga ‘yar da ya ƙwallafa rai a kanta. Amma kallon da ta ga ana mata a cikin ɗakin shi ya haifar mata da wani tashin hankali, don haka ta nufi inda gawar take kai tsaye durƙusawa ta yi. Hannunta na rawa ta yaye mayafin. Ganin mijinta kwance a matsayin gawa ne ya sa ta zubewa kanshi a sume. Tuni aka yo kanta inda aka ce a ɗauke ta a fita da ita. Amma ta hana, ta ce a ba ta ruwa ta shafa mata ta farfaɗo. Kallonsu ta hau yi ɗaya bayan ɗaya, nan abin da ya faru ya sake dawo mata. Cikin azama ta yunƙura ta tashi a gurin. Gawar ta nufa, babu wanda ya hana ta, girgiza shi ta ringa yi tana ya tashi. Me yasa zai mata haka? In ma wasa yake ya daina, me yasa ya tafi ya bar su? Ya tashi ya ga ‘yarsu, kar ya tafi ya bar su, ka tashi ka ganta ko da sau ɗaya ne. Ka san tafiya za ka yi, me yasa baka bari mun tafi tare ba? Ka sa aka fitar da ni, ka min alƙawarin za ka fito ka same mu. Tashi ta yi kamar mahaukaciya ta karɓi ‘yar da ke hannu. Ta dawo inda gawar take ta ce, ka ga bebinmu, ka tashi ka ɗauke ta ko da sau ɗaya ne. Kai ne fa ka ce kai za ka fara ɗaukar ta in na haife ta. Don Allah ka tashi. Daidai nan Hamma ya shigo ɗakin yana ƙarasowa ta ce, Daddy, don Allah ka ce ya tashi, ba kyau wasan mutuwa. Ka ga ka sa Hamma ya baro aikin shi ya zo. Yarinyar Hamma ya karɓa a hannunta ya ce, kukan ya isa haka, haba Nadiya. Son da kike ma mijinki kenan? Azaba kike nema mai gurin Ubangiji? Kin karanta kin sani ana yi wa mamaci azaba ne da kukan rayayye. To don me ke da ya kamata ki ɗauko Alƙur'ani ki mai addu'a sai ki bige da mai kukan da ba zai amfane shi ba? Haƙiƙa na san da yana da damar magana da ya gaya muku gaba ɗaya ba ku yi mai adalci ba. Kuma ku ɗin duk ba masu ƙaunar shi ba ne. Kun zauna tsawon awanni kun tasa shi gaba kuna ta mai kuka. Ba ku kyauta mai ba sam. Shiru ɗakin ya yi kamar babu sauran mai numfashi. Yanzu abin da nake so da ku, ku raba sauka yanzun mu samu mu yi mai addu'a kafin a kai shi, in ya so sai daga baya duk wani addu'a da za mu yi mai ta bi baya. Yana gama faɗin haka ya tashi da ‘yar a hannun shi ya fita. Jim kaɗan sai ga shi ya dawo da Ƙur'ani a hannunsa ya rarraba musu har da su Akif da suka shigo. Nan da nan aka fara jan majina kawai kake ji ana yi har aka gama suka yi addu'a. Aka zo aka ɗauke shi don kai shi gidansa na gaskiya. Nan fa sabon kuka ya sake ɓarkewa amma Nadiya babu ko hawaye a idonta. Ana gama fita da shi a ɗakin ta yanki jiki ta faɗi a gurin. Sashina aka maida ta aka ba ta taimakon gaggawan da ya dace saboda dama akwai likitocin da suka zo. Ko da aka dawo daga kai shi, Hamma ya shigo gida gurinmu. Na sake mai ta'aziyya, ya tambayi mai jiki kafin ya karɓi ‘yar ya mata duk abin da ya kamata a yi wa jariri. Sannan ya bani ita ya buƙaci duk abin da ake so in kira shi in faɗa mai. Mun ga tashin hankali iya tashin hankali don sai da ta yi kwana 2 ba ta farfaɗo ba, sai madara aka yi ta ba yarinyar. Ranar da ta farfaɗo da daddare maganar duniya ne mata ta ƙi kula ni saboda tana jin haushin ƙaryar da na mata tun kafin ta haihu na cewa Ziyad na da rai bai mutu ba. Ita ta so ita ma ta mutu gun haihuwar kawai ta huta. Ban wani damu ba don na san dole za ta huce, don haka na taimaka mata ta yi wanka Na yi ta shayar da yarinyar ta ƙi, sai da na kira Amma ta zo ta yi mata faɗa sosai. Har ta ce ashe ma ba son Ziyad ɗin take ba. Da ba za ta ko jira wani ya gaya mata ta shayar da ‘yar shi ba, tunda yanzu ‘yar ce kaɗai za ta ringa tuna mata da duk wani so da Ziyad ya mata, har ta yi mai addu'a. Da haka maza ta rungumi ‘yarta, kar ta tsaya wani shirme. Washe gari sadakar uku Hamma ya sallami kowa tun safe saboda ya je ya ji Anty Murja na ɗaura laifin mutuwar a kan Nadiya. Mutanen gurin na ta ƙara zuga ta. Ya ce ya sallami kowa sun gode tunda zaman ya zama zaman munafurci da haɗa faɗa a madadin a ce sun zauna suna ma mamaci addu'a. A'a, suna nema su haɗa husuma a cikin gidan. Bai bar kowa ba sai 'yan gida. Dan da ko su Raina bai yi niyyar bari ba sai da Hajja ta sa baki. Sam mu ba mu san abin da ya faru ba. Na shiga wanka Nadiya ta ɗau ‘yarta ta nufi sashin Anty Murja inda ta je ta gaishe ta ta ƙi amsawa. Dama ta saba da rashin amsa mata, don haka ta yi mata gaisuwa still ba ta amsa ba. Gaishe ta Raina ta haɗi da mata gaisuwa, ita ma ta yi mata. Raina ce ta karɓi baby a hannunta ta ce bari ta kai ma Hajja Inna. Tana fita ita ma ta tashi da nufin binta, har ta kai ƙofa ta ji muryar Anty Murja na magana, tsam ta tsaya don ta san daga ita sai ita ne a cikin ɗakin. Ina so ki saurare ni da kunnen basira. Maganar da zan faɗa miki ta zama ta farko kuma ta ƙarshe. Ba na son sake maimaita wani abu makamancinta. In har kina so mu ci gaba da zumunci da ke, in karɓi ‘yarki a matsayin jikata, to daga yau sai yau kar ki sake kula Zulaihat. Saurin ɗagowa ne na kalle ta. I, abin da kika ji shi na faɗa, in kin zaɓi ‘yar uwarki, to kar ki sake shigo min sashina ko menene zai faru. Dan ba zan taɓa ci gaba da zama da wanda ke da hannu dumu-dumu a kan mutuwar ɗana ba. Ki daina min wannan kallon, ki je ki yi tunani daga nan zuwa duk lokacin da ya miki. A duk lokacin da kika yi shawarar dawowa gare ni, ina maraba da ke. Zan kuma nuna miki abin da ya kamata ki sani. Amma daga yanzun har zuwa sanda kika yi shawara ina so ki sani, ni ban karɓi wannan yarinyar a cikin zuri'ata ba har sai sanda kika rabu da makashiyar ɗana tukun. Ki fice ki bani guri, sanda kika yi shawara za ki iya dawowa gare ni. Fita ne ina juya kalaman Anty Murja. Ta yaya za ta ce min sista ce ta kashe min miji bayan a gabana gini ya faɗo masa? In akwai wanda za a ce ya kashe shi, to ni ya kamata a ce ba ita ba. Da wannan tunanin ta ƙaraso sashinmu, kallon yanayinta kawai ne na san cewa akwai abin da ya faru tsakaninta da Anty Murja. Amma juyin duniya ne magana ta ƙi kula ni, haka na haƙura na ƙyale ta. Sai da yamma Hamma ya shigo, bayan mun gaishe shi yake tambayar ta akwai sunan da suka yi shawarar sawa bebin ne. Ganin za ta fara kuka ya sa Hamma ce mata to zai tashi ya bar mata ɗakin tunda ba ta da aiki sai kuka. Dama ya ce in namiji ne shi zai zaɓa, in mace ce kuma ni in zaɓa. To yanzu wane suna kika zaɓa mata? Shiru ta yi don ita har ga Allah ba ta san wane suna za ta ce ba, tana so ta ce in zaɓar mata amma ba ta son min magana. Fahimtar hakan da na ya sa na ce, Hamma, ni a ganina kawai a sa wa yarinyar suna Anty Murja. Ko da yana da rai hakan zai faranta mishi ya ga an yi wa mahaifiyar shi takwara. Haka ne, to kin ji me ta ce, hakan ya yi miki? I Hamma, duk hukuncin da ta yi a rayuwata daidai ne. To shi kenan ya faɗa. Sai da ya yi wa ‘yar huɗuba da suna Murjanat sannan ya ce dole ne in yo lefe tunda ta amsa sunan matar ta gaskiya. Gaba ɗaya muka murmushi kafin ya tashi ya mana sallama ya fita. Fitar shi babu daɗewa aka ƙwanƙwasa ƙofa, sai da hantar cikina ta kaɗa don zuwa lokacin na san da na ji wannan to saƙo ne ya iso. Jikina na rawa na tashi na fita kamar koyaushe, envelope na ɗauka. Ina ta waige-waige, abin da ban sani ba ashe Nadiya ta lura da yanayina. Ta biyo ni ta ga na ɗau saƙon, ko da na shiga ɗaki na buɗe takardar don in karanta duk tana biye da ni. Buɗe envelope ne, leta biyu ne a ciki, babba da ƙarama, ƙaramar ta faɗi inda na fara karanta babbar da ke hannuna. Hajiya Zulaihat, zuwa yanzu dai kin ga abin da nake faɗa miki. Ai ba na ba da empty chair, duk da mutuwar ke kika jawo ta amma ba ta doke ki yadda na so ba. Don haka ki yi hattara, ƙanwarki za ta iya zama gawa ta gaba. Duk da dama ita na so kashewa amma sai mijinta ya fanshi rayuwarta.
Na ba ki dama da yawa da za ki hana faruwar hakan. Kika yi watsi da damarki. Kar ki fasa bijirewa umarnina, gaba za ki ga me zan aikata miki. Kar ki fasa batun faɗa wa wani wannan sirrin, hakan shi ma daidai yake da ki ɗau takobi ki sare kan wani a cikin ahalinki. Ki huta lafiya. Shigowar Nadiya ɗakin ya sa ni saurin ɓoye takardar hannuna. Wani kallo ta min mai cike da tuhuma, na yi saurin cewa ina zuwa. Na ji kamar Amma na kirana, na fice na manta da takardar da ta faɗi ƙasa. Ban ɗauka ba, ita kuma ta ɗauka ta fara karantawa. Congratulations, Mrs. Akif Sufyan, you succeed. Kin isa a kan kari don ceton rayuwar 'yar uwarki. Amma kin kashe mijinta. In return, ki ci gaba da sa su a duhu, 'yan mata. Ƙila gaba su miki ruƙiyya kan aljanu. Wata ƙararrawa ce ta ringa bugawa aka yi a kanta. Ta kasa tsayuwa da ƙafafunta, ta zube a gurin, ta fi awa a ɗakin tana tufka da warwara. Sam ta kasa kamo bakin zaren. Shin wannan yana da alaƙa da abin da Anty Murja ta faɗa mata ɗazu, ko kuwa duk shirin wani ne don ganin ya ruguza kwanciyar hankalinsu? Gaskiya ta san wannan ba zai wuce wani shiri ba da ake son yi don ruguza kwanciyar hankalinsu da zumuncin da ke tsakaninsu. Amma me yasa sista ke ɓoye-ɓoye a kan lamarin, ta ƙi faɗa wa wani ko uncle abin da yake faruwa da ita kwata-kwata? Dole ta zo mu yi magana, ta faɗa min gaskiyar abin da take ɓoyewa daga farko har zuwa yanzu. A'a, ki fara bari ki ji me za ta ce miki game da abin da ya faru. Mai da takardar ta ta ajiye kamar bata taɓa ba, ta fito ta koma ɗaki, sai da ta ji shigowata ta biyo ni can ɗakin inda ta ga na zo neman takarda. Sauke nannauyar ajiyar zuciya ne ganin takardar na nan inda na bar ta. Ba a ko taɓa ta ba, ɗauka ne na karanta. Take tsananin tsoro ya bayyana a fuskata, saurin naɗe takardar ne, hawaye na zuba a idona. Na zauna cakwaf a bakin gadon ɗakin ina ta hawaye. Me muka yi maka? Me kake nema a rayuwarmu? Na fashe da wani kuka mai cin rai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.